Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tayir. A yau muna Litinin 15 ga watan Rabi'u Sani shekarar 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 30 ga watan Oktoban shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayir, ga takaitattun labaran. Ministan albarkatun man fetur na ƙasa Heineken Lokpobiri ya tabbatar da cewa za a kammala gyaran matatar mai ta Kaduna KRPC daga bisani ta fara aiki a shekarar 2024 mai kamawa. Ministan ya bayyana hakan ne a yayin wata ziyara da ya kai matatar domin ganin yadda aikin gyaran matatar yake tafiya. Ya ce za a gaggauta gyaran matatar ne domin ganin an ƙara bunƙasa tattalin arzikin Najeriya da kuma samar da wadataccen makamashi a ƙasar. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta tabbatar da ceto wasu mutane huɗu da aka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar Ɗandume da ke jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Abubakar Sadiq Aliyu ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar. Ya ce jami'an su haɗin gwiwa da jami'an soji ne suka kuɓutar da mutanen. A nan kuwa wani jirgin kwale-kwale na ɗauke da fasinjoji fiye da 100 ya kife a cikin wani rafi da ke ƙaramar hukumar da ke jihar Benue a ranar Asabar. Wata majiya daga jihar ta bayyana cewa mafiya yawa daga cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su mata ne da ƙananan yara da ke kan hanyar su ta dawowa daga kasuwa a ƙaramar hukumar Karim Lamido da ke jihar Taraba. Hukumar kashe gobara ta jihar Legas ta tabbatar da ƙonewar wasu benaye uku masu hawa uku tare da lalata kadarorin miliyoyin nairori a wata kasuwa da ke kan titin Dosunmu a yankin tsibirin Legas da ke jihar. Daraktan hukumar Margaret Adeseye ce ta bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ta fitar. Ta ce gobarar ta tashi ne da misalin ƙarfe 8:50 na daren ranar Asabar. Wasu 'yan bindiga sun hallaka tsohon shugaban ƙaramar hukumar Ukum ta jihar Benue, Washima Erukaa, bayan yin garkuwa da shi tun a ranar 23 ga watan Satumban da ya gabata a gidansa da ke Zaki Biam cikin ƙaramar hukumar a ranar Asabar. Wani ɗan uwan mamacin mai shekaru 80 ya bayyana cewa 'yan bindigar sun bayyana musu mutuwar ɗan uwan nasu tare kuma da binne gawarsa. Masu kallon mu, duka duka ana muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. A madadin editan tatas Abubakar Murtala Ibrahim ne Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance lafiya.